Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙissa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Samsam ya tashi ya bar ɗakin zuciyar shi a cunkushe, sam bai jin daɗin yadda suke da Amma ko kaɗan. Jefa ƙafa kawai yake, bai san ina yake dosa ba. Hajar da ke shigowa ce ta lura da yanayinsa. Ganin bai san inda yake sa ƙafa ba, sai ta saurin shan gabansa. Bai ankara ba ya je karo da mutum, da sauri ya ɗago ya ce, "Sorry." Sai ya ga ai rainin hankali ne ma, in shi baya ganin gaban shi ita fa. Da haka ya ɗauke kai zai wuce. "I'm so sorry dear, wallahi hankalina ne yana kan tunanin yarinyar nan ta makarantar su ba, me ya same ta?" Ya faɗa ba tare da ya bari ta ƙarasa maganar ta ba. Wai yau ta same ni ta ce min ran Monday za ta dawo min da kuɗina, ni kuma na ga ta ina za ta samu wannan uban kuɗaɗen. Na san an ce mamanta ba ta ma da abin yi, babanta kuma ya rasu. Ɗagowa ta yi ta ga wayan, tuni ya wuce tun da ya ji cewa babu abin da ya samu Little. Murmushi ta yi, dama ta so ta ji daga bakin shi ne, ta san babu mai bawa yarinyar kuɗi in ba shi ba. Amma ta yaya? Yarinyar ta ƙi karɓar kuɗi a gunta, za ta karɓa a gun shi, tabbas akwai wata a ƙasa. Kamata ya yi ki yi bincike a kan yarinyar, ki san yadda za ki ja ta jikinki. In shawara mai kyau, ki nemi mahaifiyar yarinyar sai ki zama ƙawarta, a haka za ki samu shiga wurin yarinyar a sauƙaƙe. Murmushin nasara ta saki. Sai da ta ga tafiyarsa sannan ta dawo cikin gidan. Haka nan ta tsinci kanta da ɗokin zuwa ofis da wuri. Ko ba komai yanzu dai sun yi nasarar kawar da zargi daga zuciyar shi na wani ɗan taƙaitaccen lokaci, domin ta san halin shi murɗaɗɗen mutum ne sosai, za ta iya ƙara bijiro mai ya dawo ba tare da sanin kowa ba. Ya zo bincike. Da wannan tunanin ta tashi ta sa niƙaf ɗinta. Don gaskiya ba za ta iya jiran direban napep ɗin ya zo ba. Don haka kiransa sai ta ce kar ya zo, ita ta wuce kawai. Bayan ta ƙullo gidan ta ƙaraso titi, ta samu mai napep ta faɗa mai inda zai kai ta. Tafiyar da bata fi ta minti 20 ba ta kawo ta ma'aikatar. Dafe zuciyarta ta tana mamakin zuwan shi da wuri kwana 2, duk da yau na uku. Amma abin da ke ɗaure mata kai, ba ta ganin shi a ofis ɗin kuma yana ciki. Tunda ba daga waje take ganin shi ya shigo ba, sai dai kawai ta gan shi a ofis ɗin. Da wannan tunanin ta ƙaraso gate ɗin kamar kullum, yau ma ID card ta nuna kafin su ba ta hanya ta wuce. Ganin motoci ta yi ne da yawa a harabar gurin, ga bugun zuciyarta na ƙaruwa. Ya sa ta ɗan fara waigawa ko za ta hango sa, ba ta gan shi ba. Ta shige. Daidai nan shi kuma ya fara waiwaye, sun fi minti 30 da zuwa, ya saƙa wancan ya kwance wancan. Burin shi yanzu bai wuce ya gano inda Nur take ba. Ya gaji da fushin Amma shi a gare shi, sai dai ba zai fasa hukunta ta ba a kan laifinta. Shi ma ya ji a jikinsa. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja ya buɗe motar ya fito ya nufi mashigar kamfanin cikin takun shi na isa kamar bai so, kamar baya so yi. Ma'aikata na ta miƙa gaisuwa, hannu kawai yake ɗagawa ba tare da ya furta komai ba har ya shige. Ummi na isa lintar da ta tadda ba a buɗe take ba. Tsaki ta ja tana mita a ranta, sai komawa ta yi ta hau sauran, wanda sai da ta karkasa tafiyar kasancewar wannan guda ɗayar ita ce za ta kai ta saman da ofis ɗin shi yake direct. In ta bi sauran kuma sai dai ta hau matattakala ta ƙarasa saman shi. A gajiye ligis ta hawo, tana shawo kwana suka yi karo ta kwana mai ta kwaɗa mai kai, zazzaro ido tai tana ayyana shi kenan ta shiga uku. Idonta ya bi da kallo, wai me yasa ne take mai matuƙar kama da Nur? Jin shiru ba faɗa ba magana ya sa ta ɗago, karaf suka haɗa ido. Saurin janye idonta ta yi ta koma gefe, a ɗan kallon da ta yi mai ta karanci damuwa a tattare da shi. Ita ta fara yunƙurawa ta buɗe ofis ɗin ta shiga, sannan ya bi bayanta kai tsaye. Main ofis ɗinsu ya wuce, yana shiga ya juya ya ga bata biyo shi ba. Da haka ya shiga ɗakin hutun shi, sai dai sam ya kasa barci. Tunani ya mai cunkus ya hana shi sukuni. Ummi kuwa kofi ta haɗo masa ta kawo ta ga wayan. Bayan wani lokaci ta sake zuwa ta ga baya nan ɗin.
Bayi ta duba, nan ma bata gan shi ba, shi ko yana ciki yana kallon ta tunda ya kasa barci. Ya yi tunanin da ya yi zaman banza, yana tunanin da ba zai amfane shi ba, gara ya yi wani abun da zai ɗebe mai kewa. Da haka ya kunna na'urorin da ke gaba ɗaya kamfanin yana nazarin abubuwan. Ganin shigowarta ofis ɗin da kofi ne ya sa shi mai da hankali kanta. Yana kallo ta sake dawowa har ta ɗau ƙwanƙwasa bayi, da ta ji shiru ta buɗe bayin ta duba, murmushi ya yi. Wato inda yana ciki ma buɗe shi za ta yi. Hango ta ya yi tana duba ƙasan tebur, bai san sanda ya saki murmushi ba. In ban da wauta, ya za ta duba shi a ƙasan tebur? Ita ko Ummi, sanin cewa yana kallon ta ya sa take wannan abun. Ta san ko baya kallon ta to zai gani daga baya. Kujerarsa ta ja ta zauna. Tana karkaɗawa, can ta tashi ta fara gwada tafiyar shi, daga nan ta wuce kicin tana yi. Inda ta yi shawarar ta haɗa farfesun naman sa da dankali. Ruwan tea ta dafa da ya ji kayan ƙamshi ta juya shi a flask. Ganin tana shirya tire ya fito. Ya hakimce ya yi kamar yana bacci a kan doguwar kujerar da ke can kusurwar ofis ɗin. Ummi na shigowa ta yi tsaye a bakin ƙofa da alamun mamaki. Jan ƙafarta ta yi ta ƙarasa ganin kamar barci yake. Ya ba ta damar tsayawa ta ƙare mai kallo. Buɗe ido ya yi karaf, idonsu ya haɗu guri ɗaya. Kallon kallo suka tsaya yi na gurin 2 minutes kafin ta yi ƙarfin halin janye idonta da jikinta gaba ɗaya. Rasa abin yi ta yi sai ta mai nuni da farantin abincin da ta ajiye. Ya kalla ya kalle ta ya girgiza kai alamun ya ƙoshi. Langaɓe kai ta yi ta haɗe hannu guri ɗaya alamun roƙo. Tashi ya yi ya zauna. Fefa da biro ta ɗauko ta yi rubutu. Ta rubuta abu ta zo ta miƙa mai ya buɗe. Me ke damunka? Kallon ta ya yi, ta sake mai nuni da tambaya da hannu, ya ce babu komai. Fefar ta sake ɗauka ta yi rubutu ta miƙa mai ya duba, ko ba ka da lafiya ne? Da zai mata masifa zuciyar shi ta gargaɗe shi, ka lallaɓa ta ka ga, so kake ta baka ‘yarta. Ka lallaɓa ku zama friend, ka karɓi ‘yarta shi kenan. Murmushi ya mata, sai dai ta san ba daga zuciyar shi yake ba, kawai dai ya yi ne. Haɗa mai tea ta yi mai kauri ta ajiye a gaban shi, ta buɗe kula ta zuba mai farfesu da dankali guda shida. Ta tashi za ta wuce ya ce zo ki ɗiba, kin san na faɗa miki ba zan rinƙa cin abinci ba tare da kin ci ba saboda ban sani ba ko wani ne ya turo ki. Dawowa ta yi ta ɗibi farfesun ɗaya dankali ɗaya. Ganin hakan ya sa shi dakatar da ita. Da kanshi ya ɗau ludayin zai zuba mata. Ganin dankali huɗu ne ya rage da farfesun kaɗan ya sa shi juye mata duka, ya ce ta cinye ta ba shi farantin. Yana kallon ta kuma ta yi sauri, yunwa yake ji. Ɗauka ta yi ta fita daga ofis ɗin shi, bai hana ta ba saboda ba ya son takura mata. Bismillah ya cinye abincin shi tsaf yana santi ba tare da ya jira ta ba. Sauri ya yi ya rufe farantin kar ta dawo ta ga ya cinye ta raina shi. Komawa ya yi ya kishingiɗa. Dawowa ta yi hannunta da farantin da alama ta cinye. Sai da suka haɗa ido sannan ta juya ta fita. Bayan wani lokaci ya ɗauki tiren da ta kawo mai abincin a ciki gaba ɗaya ya nufi kicin ɗin da shi. Ya same ta tana kiciniya ɗaura girkin rana. Ɗan gajeren tsaki ya ja sannan ya ce wai ke a kicin ɗin ma ba za ki cire wannan abin fuskar ba? Ɗagowa ta yi ta kalle shi, idonta ya shiga cikin nashi, ta yi saurin sauke idonta ƙasa. Kasa cewa komai ya yi ya juya ya fita a kicin ɗin. Me yasa komai nata irin na Nur ne wai? Ya ja tsaki, aiki ya yi don kawar da tunane-tunanen da ke barazanar haukata shi. A haka lokaci ya ja, abinci ta kawo mai ya ci, ya ci gaba da aikinsa. Sai da ya tabbatar su Arifa sun isa gida sannan ya kira su. Abida ce ta miƙo mata wayar, "Bestie, ga shi Angel na kira." Karɓa ta yi ta sa wayar amsa kuwa, sallama ya yi ta amsa suka gaisa, ya tambayi Abida ta ce tana jin ka. Gaisawa suka yi sannan ya tambaye ta akwai labari kuwa? I akwai, don yau na fara aikina da kyau, ya aka yi to? Lafiya lau fa, yau a makaranta da muka fito 9 na je seat ɗin Aniya muka gaisa da ita. Duk da tana ta basarwa na nuna ban ma san tana yi ba. Na ɗan zauna muka yi hira, ba laifi, ya yi kyau, kin yi ƙoƙari. Little Princess, ke kuma me kika yi? Yatsuna fuska ta yi kamar yana kallon ta ta ce ba komai. Me yasa ba ki je kun gaisa ba? Ba komai.
Ba komai, ka sani fa friend ɗinta na kusa, ba za su bari a yi abin kirki ba. Kuma ai dama gobe muka yi da kai in Allah ya kai mu. Haka ne, to Allah ya kai mu, amin amin. Angel, na'am. Jiya ka yi nasarar kama mai laifin kuwa? A'a, amma zan kama su nan kusa. Insha Allahu ko Allah ya shige. Insha Allahu, to Allah ya shige maka gaba. Amin amin. To ya maganar mu kuma ta jiya? A kan me fa? Kin sami yi ma ummanki magana? A'a, me yasa? Ka bari a hankali zan mata. To shikenan, ina jiran ki insha Allah. Na gode, sai an jima. Suka yanke wayar. Duk wayar nan da yake hankalin shi na kan Ummi, kar wani abu ya kawo ta ofis ɗin shi. Gani yake kamar za ta gano shirin shi ta hana shi ‘yarta. Allah sarki Ummi, ita kuwa bata ma san yana yi ba, tana can tana mai cupcake saboda ta san bai damu da abinci ba da daddare. Duk da bata san dai ko ya canza yanzun ba. Kankace me ta kammala kwaɓa kek ɗin ta ɗora, sosai ƙamshi ya cika shi. Ya kasa zama, ya yi shawarar bari dai ya je ya ga me matar nan take yi. Yana tunkarar gurin ƙamshi na daɗa dukan shi, ko da ya shiga kicin ɗin sannu ya mata. Ya ringa baza ido bai ga komai ba, murmushi Ummi ta yi ta mai nuni da oven. Taɓa baki ya yi ya fita, ko ma meye zai yi daɗi. Allah sarki, Nur ce ta faɗo mai, da ita ce da yana liƙe da ita a kicin yayi ta mata ɓarna yana cewa taya ta yake. Flashback ne ya gifto mai, wata rana yana zaune da twins suna wasa. Ya biye musu kamar ƙaramin yaro, sun yi kaca-kaca da ɗakin har sun gaji. Fidiyan ne ya ce, "Daddy, wai ina Ummi ne?" Sai ya ce mai, "Ba gani ba?" "Mm Daddy, please, tun ɗazun ban ga Ummi ba." "Ummi ta manta da mu, ba ta damu da mu ba. Yanzu haka ƙila tana can gurin su big sister tunda ta fi son su." A'a, Ummi bata manta da mu ba. Fidiyan, Ummi's boy. Daddy na'am. I'm your sweetheart, right? Yes, my angel. Gwalo Fadiya ta yi wa Fidiyan, ai kuwa kicin kicin ya tashi zai bar gun. Da sauri Akif ya kamo shi ya ce, "Ina za ka?" "Zan je neman Ummi na tunda dai kun haɗe min kai." Dariya Akif ya kafin ya riƙe kunne ya ce, "Ai kai ne ba ka mun kara, komai Ummi, komai Ummi, haka ake yi. Ka ga ita ko Fidiya, she always by my side." Daddy, ka san ina son ku duka, amma ai kai ma ka fi son Amma a kan kowa, right?" Baki Akif ya riƙe kafin ya ce, "Wa ya faɗa maka haka?" "Ai ina gani komai sai ka ce Amma, komai Amma kafin mu." Yaran yanzun gaskiya sai dai a bar su. Alright, na ji, tunda ta nan ka biyo, yanzu mu je mu nemi ummanku. Daddy, yes sweetheart, me kike so? Ba komai. Ina za mu neman Ummi? Haɗa su ya suka yi ƙus-ƙus tsakanin uba da ‘ya'yan. Sannan ya riƙo hannunsa suka fito. Suna fitowa ƙamshin da suka ji ya sa Fidiyan janyo uban. Tana mai nuni da hanyar kicin. Ai ko lallaɓawa suka yi suka shiga ciki. Ya rufe mata ido, su Fidiya suka rungume ta. Nur, ba shi ba ne, Nur. Kallon yaran ya yi, Fidiya ya yi alamun a sake ta. Fadiya kuma ta ce, "A'a Nur, please mana, ni ba ni ba ne." Hannunta ta kai ta rungume yaran sannan ta ce, Okay, I'm sorry sweetheart. Ku ce Daddy ya buɗe min ido in gan ku. Ko kuna so idona ya tsaya a haka?" No. Sakar mata ido ya yi ta mai hararar wasa sannan ta rungume yaranta. Komawa gefe ya wai shi ya yi fushi. Ta fi son yaranta da shi. Ai kuwa suka hau mai gwalo. Ganin da gaske yake ya sa Fidiya jawo hannun shi ta ce, "Ummi, mu da Daddy wa kika fi so?" Waro ido ta yi sannan ta haɗa su duka ta rungume sannan ta ce, "Shi ɗin wani jigo ne na rayuwata wanda in babu shi rayuwata ba ta da wani amfani. Ku kuma ai ku ne rayuwata gaba ɗaya, ku ne farin cikina, in babu ku ba ni da sauran farin ciki. Kun ga kuwa ku dukkaninku kuna da matuƙar amfani a rayuwata. In babu ku rayuwata ba ta da sauran amfani." Yes, suka ɗauka har Akif.
Daddy, ka gani Mommy na son mu duka, cewar Fidiyan. Yana kissing hannun ummin nashi. Wayo za ta mana, but ku zo mu ji me yasa ta gudo kicin ta bar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.